Assalamu alaikum jama'a masu kallonmu da sauraro, barkamu da wayewan gari, barkamu da sake kasancewa cikin wannan sabon shiri. Da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sada mu da dukkanin alkhairan da ke cikin wannan rana, kuma ya kare mu daga dukkan sharrin da ke cikinsa. Marasa lafiyarmu da suke gida da asibitoci, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya. Mu kuma da muke da lafiya, ya ƙare mu da lafiyar nan mai amfani kuma mai albarka. Wanda suka gabata tun daga zamanin Annabi Adamu har ya zuwa yanzu, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kansu kuma ya gafarta musu in tamu ta zo, ya azurta mu da cikawa da imani. A kasance tare da mu domin jin irin ababen da muke ɗauko muku da su a daidai wannan lokaci kuma a cikin shirin Gari Ya Waye, kuma a wannan rana ta Laraba, wanda 'yan iya magana ke ce mata ta bawa ranar samu, to kuma rana ce da ta daidai da washe garin sallah, wanda a jiya aka gudanar da shagulgula da kuma bukukuwa irin na sallah. A yau kuma wasu sun shirya domin ziyarce-ziyarce 'yan uwa, abokanan arziki da dai sauransu. Mu kuma a daidai wannan lokaci a cikin shirin Gari Ya Waye mun shirya tsaf domin kasancewa tare da ku, ilmantarwa gami da nishaɗantar da ku, gami da kuma bayyana muku wasu daga cikin yanda gurare daban-daban aka gudanar da zirga-zirgar sallar Idi da dai sauran ababai daban-daban. Har ma a cikin shirin, in kuka kasance tare da mu, za ku gan mu da wakilan shirin Gari Ya Waye wa'anda kuke jin muryoyinsu a cikin wannan shiri. Wasu su kawo rahoton kaza da kuma kaza da kuma kaza, har wasu daga cikin al'umma suna mamakin ma shin ya aka yi wakilanmu suke zaga wasu guraren, kuma ya aka yi suke samun wasu daga cikin labaran tamkar a gabansu abin ya faru. To kasance tare da mu, wala Allah kana da irin wannan tambayoyi ga wakilin namu, sai ka kasance tare da mu a inda da zarar mun ba da dama kana iya bayyana a cikin shirin domin ka irin wannan tambayan ga jerin wakilan namu a daidai wannan lokaci. Ko kuma za ka iya amfani da daman nan ta turo mana saƙo na sharhi ko tambaya ga wakilanmu kuma a cikin shirin Gari Ya Waye, yayin da za ka iya dace da 08166227075. To sai ku gyara zama a daidai wannan lokaci. Har kullum sunana Abubakar A. Ladan. To kuma a yau zan iya cewa akwai wakilan shirin Gari Ya Waye gabaki ɗaya inda za ku kasance tare da mu a daidai wannan lokaci. To a daidai wannan lokaci sai in ce wakilan shirin Gari Ya Waye, barkanku da kasancewa a cikin wannan shiri.
Barka dai, Abubakar Ladan.
To zan iya cewa a yau za su ga ƙaramin su, babban su, ɗan jaririn su, kuma a cikin mu. Ka san Eh?
Edita ba? Edita ko?
Ok, mai tacewa Wanda in ya tace ya tafi kenan.
kenan. Mai tacewa. Ya tafi kenan.
Amma sai an sa mai ido. To haka farko ka gabatar da kanka ga masu kallon mu da sauraro.
To, sunana Abubakar Sani Amir, edita na shirin Gari Ya Waye.
Na'am. Kuma ba za ka gaya musu sauran ba?
Ai ba zai iya ce ɗan kwamedin ba.
Au, to kai a bakin ka aka ce.
To ai.
To ta nan ɓangaren, yawwa, ta nan ɓangaren ina tare da
Ibrahim Dattijo, kamar yadda aka fi sani na kenan.
Yawwa, ɗayan fa?
A ajiya haka kawai.
Shi kuma wancan. To.
To.
A'a.
Kai ka cika
To ai na gane kai ka tsaya kana.
Me wani kake
Yanzu ɗan cire gilashin su gane ka.
Yawwa, domin su gane ka ba. Kar ka saje da gilashin.
Yawwa.
Ka san babban yaro dole sai ana yi ana sa glass.
Na'am.
Kai dai dan can ne, kar ka saje da mu.
Ko kuma idan ya fara mutuwa.
Ya tafi. To, dawa.
To, sunana Abdullahi Musa Sogiji.
Na'am. Kai ma iya nan ka tsaya?
Eh, iya nan na tsaya.
A to shi faɗa.
To jama'a, barka da sallah. Ni kuma sunana Yunusa Daranto.
An faɗa musu sauran?
Eh, za ka iya faɗa musu, ai ba ma tsoron suna ai.
Ai, shi yasa ai nake nesa nesa.
Kan laifin wani ya
Ya shafi wani ba. To ga ku a cikin shirin Gari Ya Waye a daidai wannan lokaci, a inda muke tsumayin sauran wakilan namu da za su kasance tare da mu. A ita kuma tilo a cikin maza. Zan iya cewa jiya aikin aiki ne.
Kila ka kwankwatsan ƙashi ne ko?
Yawwa, da ta kwankwatsa kuma sai ƙashin ma ya kwankwasa.
Shi ma ya kwankwatsa ta ba.
Yawwa, to ita ma dai tana bisa hanya. Sai ku kasance tare da mu a daidai wannan lokaci.
Bari mu fara da kai, dattijo. A jiya dai aka yi gudanar da sallah babba.
Haka ne.
Akwai abu ɗaya da za ka iya yi ma masu kallo bayani akan abubuwan da ka yi la'akari da shi a jiya?
Eh to, alhamdulillahi, a gaskiya a jiya yadda aka gudanar da sallah, muna iya cewa an gode Allah.
Na'am.
Musamman ka gani na je ƙaramar hukuma ne na Kajuru.
Na'am.
Ƙaramar hukumar da ana iya cewa yanki ne wanda yake fama da matsalar tsaro. Wanda shi kanshi akwai bayani a kan rahoton, amma lokacin da aka sa shi masu saurare suka gani, za mu ɗan yi bayanin da ya kamata. To amma abin da ya jawo hankalina game da sallan tun daga nan Kaduna ma har zuwa na Kajuru shine na lura cewa mutane sun yi sallan ne da yawa cikin godiyan Allah. Ina fatan Bahaushe zai fahimci inda na sa gaba.
Ka san kalman da ka ambata a kalmar Hausa, cewa ake ko a bakin abin kake.
Ko a bakin kura ai.
Ok, kai ka fito da abin kenan, kai ma ka gode ma Allah.
Gode wa Allah.
To wannan kalma naka zan iya fassara shi kenan ka ga mutane a wani irin yanayi.
Yawwa, domin me? Ka san dai in sallah ta zo ga mai iyali, babban abin da ya fi ɗaga mai hankali yara.
Na'am.
To idan ka lura da yara, sai ka ga cikin kashi 10 na yara, kashi biyu ne suka iya samun kayan sallah, kashi takwas wanke bisu ne suka yi. Wato don shekarar ta gabata ko na ƙaramar sallah ita ne Yawwa, aka ɗauko aka ci gaba da
wanke bisu. Aka ci gaba da amfani da su.
To kaga sai a ce alhamdulillahi. Kuma a ɓangaren kayan masarufi ma, ɗan musamman kayan miya, ana gobe sallan nan, na shiga kasuwa na ɗan jiji bakin mutane, roba na tumatir sai ka ji ɗan na tentin nan ba, sai ka ji 2,000 da wani abu, 2,000 da kaza, da sauran abubuwa wanda da yawa wasu mutanen.
Ka ce dai a jinjina ma magidanta.
A gaskiya a jinjina magidanta.
To mata ba?
wasu kuma Ai gaba ɗaya sun ma kasa.
A hakan ma?
Dole haƙuri aka ci. Saboda me? Saboda babu yanayi.
Babu yanda za a yi.
Yadda za a yi. Kuma mata ma ai su ma sun yi ƙoƙari, saboda yadda aka dinga samun rigingimu a baya.
Na zamantakewa ke.
A zamantakewa. Bana abin ya ɗan yi sauƙi, duk da malamai sun yi ta kira da masana a sun fahimci da ake ciki.
Matan ba sun fahimci fa abin To bari mu zo ɓangaren wannan da ka ambaci mata ne, bari mu dawo ɓangaren Yawwa.
Wato mu masu iyali kenan.
Na'am.
Su iyali.
Shi wanda ya sauka.
A to ai Ni na riga dattijo aure ai.
Masu iyali kuma masu iyali.
Na'am.
Su iyali.
Na riga dattijo, ba wai su iyali ba, na riga ka aure dattijo.
Na'am. Na'am.
Wato Eh?
Ban gane ba.
Ai ka ga
Na'am. Ok, a ɓangaren aure.
Wato bari mu koma maudu'i, wato Ladan. Wato dattijo yana maganan nan.
Shaibu, na ga wasu a gefe ne, to in sun shirya suna iya su leƙo mu. Eh, ko da a haka ne suna iya su leƙo.
Kwalla na nema ya fito a idona.
Na'am.
Gaskiya sakamakon cewa tun kafin sallan nan na zagaya lungu da saƙo. Kafin in ƙara sunan da safe, akwai inda na ɗan tsaya.
Na'am.
Wato ɓangare ne na Central Market.
Na'am, comedy. Ci gaba.
Wato abin da ya ban mamaki, na yi fira da wani, na ce yake tambayan shi.
Wai tsaya, a yaushe?
A yau.
A sanyin safiya?
Wallahi.
Na'am.
Ka gane? Abin da ya ce min shine shi an daɗe ba a yi sallah ba. Wani wuri ne da muke zuwa mu sha gaskiyar magana.
An daɗe ba a yi sallah ba.
Na'am.
So Eh, insha Allah, wallahi daga can kuɗin kuma na abun nan.
Shine nan kai guzuri? Na'am.
To, wato Ladan, bayanin da ya min shine irin crowd ɗin da ake samu kafin sallah, har ana gobe sallah.
Ma'ana cunkoso.
Shi abin mamaki, wannan sallan sai ya zo ba crowd.
Cunkoso kenan. Ba cunkoso.
Eh, na biyu, na zagaya, wato abin da nake son in fitar a nan shine kayan da ake amfani da su da sallah sun yi tsada, kuma masu siyan babu abin siyan a hannu. Misali, ɗauki raguna. Masu bincike sun nuna ba a taɓa shekaran da raguna suka yi tsada irin bana ba, saboda an samu ragon da wasu na cewa ma 600,000, 700,000 a bana.
Har na sama da haka zan nuna.
To amma kuma a banan mutanen da suke da 30,000, 40 a cikin al'umma ba su da yawa. Gidajen da ba a yi layya ba ba su da yawa.
Suna da yawa dai.
Wato gidajen da ba a yi layya ba suna da yawa. Ka san ni kabila ne, sai ana yi ana tare gidajen da
Shi yasa ai muna
To juya kai mana da Inyamuranci.
A to ai ba nan fannin ba ne kuma. Wato gidajen da ba su yi layyan ba suna da yawa. So tsakani da Allah, wannan ya nuna cewa wannan sallan an yi shi kam cikin godiyan Allah. Amma idan ka kalli masallaci, za mu sa wato rahoton da muka je masallatai da yawa, kamar yadda wato dattijo ya faɗa, kayayyakin da suka sa ba sababbin kaya ba ne, ɗaiɗaiku ne suka saba yin ɗinkin sallah. A cikinmu akwai wanda ya je haɗa rahoto akan yanayin ɗinkin sallah, a yanda teloli yake, kai kana daidai daga cikin system ɗin, yanda teloli ɗinki ke cakuɗe musu a kowace shekara. A bana an samu sauƙin hakan sakamakon mutane ba a samu daman yin wato ɗinkunan ba.
Me ya kawo haka?
Kawai mutane ana cikin yanayi da jarabta na yau, wanda kuma tsakani da Allah, yanda musamman masallacin da na je, a irin huɗuban da ya yi a bana, ai kaga ba a samu zuwa aikin hajji ba. So irin kuɗaɗen da wasu ke amfani da shi su biya ma wasu Makka, su tafi da wannan Makka, akwai maƙotanka waɗanda ba su da shi. To me zai sa ba za a fito da irin waɗannan kuɗaɗen ana tallafa ma al'umma ba?
Wannan wani maudu'i ne mai zaman kanshi. Bari mu dawo wajen ƙaramin su, babban su. Abu an gudanar da sallah.
Wallahi kuwa.
A yanda ka shigo tsaf, na ji dukkan su nan ba wanda bai maka tsiya ba. Kafin kuma abokinka wannan yake kasa faɗin sunanka ya shigo. Me za ka ce dangane da wannan sallah?
To, wannan sallah dai sai dai mu ce alhamdulillah.
Na'am.
Domin duba da yanayin rayuwa, yanda yau ta zo, sai dai kawai a rungume ta.
Kwanonka na abinci fa ya cika a gida?
A to.
Ka san
A matsayin shi na matashi ba.
Yawwa.
Ya ce bai ba wani ake ba.
Mai ɗakin waje dai zaka ce.
Mai ɗakin waje. Kwanon ya cika.
A to, alhamdulillah dai za mu ce wa
To kaga wannan kalma taka ina ga ta isa mutane su fahimci irin bayanan da ake ciki kenan. Na'am.
To ka gani, duba da yanayin abubuwa da zaka ga wasu yanayin ayyukansu daban-daban, zaka ga in sallah ta zo, mutane suna samun wannan kasuwa da yawa. To duba da wannan sallah yanda ta zo, zaka ga duk wajejen babu, kamar da yanda Baban Yusuf ya faɗa. Gaba ɗaya duk abubuwan babu. Kowa
Kowa ta kanshi yake.
Kawai yana so ya yi hidiman kanshi ne da na iyalin shi. In mutum ya samu zai tattala ne domin ya san abin da za a yi na rayuwa.
Na'am.
Kamar na abinci, yanda kayan abinci ma dai suka yi tsada yanzu. Ka gani, mutum ba zai ce a'a zan ɗauki kuɗi in je in kai ma tela ba ko mai hoto ko wani.
Ko kuma in ba 'yan waccan dai wadda an jima nake ɗan leƙa wajen ta ko?
Irin zuwa wani.
To bari mu dawo ga Yunusa. A ina kai gudanar da sallah jiya?
To alhamdulillah, na gudanar da sallah cikin garin Kaduna.
Kaga Zan musu bayani a kanka.
Eh, na gudanar da sallah na cikin garin Kaduna.
Wato akwai ƙarin bayani.
Na zaga.
Akwai ƙarin bayani.
Daga Kaduna kuma na nufi Zaria.
Na'am. A hanyar ka ta Zaria.
Na'am.
Ya yanayin zirga-zirgar al'umma musamman a yayin lokacin sallah, za ga ana ta tafiye-tafiye da sauransu?
Gaskiya a jiya babu wani tafiye-tafiye, domin na ɗauki moto na, na tsalla gudu sai in yi nisa kafin in kiliya da wata mota. Bi ma'ana kafin wata motar ta zo ta wuce in wuce ta. So gaskiya har na kai Zaria, gaskiya zan iya ƙirga yawancin motocin ma da na gani akan hanya.
Ba ka ganin motocin, ba ka ganin mutanen ne suka ciccika motocin suka yi gaba?
Eh to, ka san akwai wani abu da yake faruwa. Su ai su suna ta suna gudanar da sallolin ne su mutanen.
Na'am.
Eh, suna ta suna gudanar da sallolin. To gaskiya a yanda na ga wannan sallan, gaskiya tana da bambanci da sauran salloli.
Na'am.
Tunda muka duba masallatai da na wuce na kan hanyoyi wanda na ga suna sallah, to gaskiya za ka kusan yawancin taron ƙananan yara da manyan duk kusan kamar yadda abokan aiki na suke magana, za ka cewa yawancin su kayayyakin ba kowa ba ne kake ganin irin sababbin kayayyaki wanda sun zo a wurin su.
Amma dai kai kam.
Eh to, amma mu kam alhamdulillah.
Amma kai fa?
Eh, a mu?
To, kai dai ai kai.
Karan kanka ake magana.
To me ka gani da idonka yanzu? Kalle ni ras nake.
A kai. Kai Shaibu?
To, ai na jume? To kaga alhamdulillah, gaskiya wannan sallan ta zo kam da wasu abubuwa daban-daban wanda ya kamata a ce ni a nawa harsashen, sakamakon mahajjata ba samu su je aikin hajji ba.
Na'am.
Yawanci sun yi sallah a cikin iyalansu, sakamakon akan yi sallah ne a Saudiya. To ya kamata a ce wannan sallah an samu sauƙi Dalili kam shine a ce masu kuɗaɗen mu inda suke sallah a ƙasar nan, a ce sun yi ƙoƙarin cire maƙudan kuɗi an tallafa ma talakawa wanda ba su da shi. To amma abin mamaki kawai abin ya zama ramin kura ne.
Da a ce akwai malami a nan, ko kuma da a ce a irin bayanin da ka yi, wani ma ya yi makamancin wannan bayani. Da na so a ce malamanmu in suna jin mu, in wani zai iya shigowa a cikin shirin, zan mai tambaya. Akwai masu kuɗi. Shin wasu irin kuɗi ne ake zuciya take amfani da shi wajen taimaka ma al'umma?
Na'am.
Akwai kuɗi, akwai muna kuɗi, akwai da mu a kuɗi, akwai kuma na tara kuɗi.
Ka san
akwai kuɗaɗen kuma da zaka ga Allah ya baka su ko kaɗan ne, amma kuma ya baka ilhaman zuciyan taimakawa.
Shine Hausawa suke cewa akwai kuɗi a gaya ma mai zuciya biki ba mai dukiya ba. Akwai mutumin da za ga Allah ya bashi dukiyan, amma bai da zuciyan yin hidima. Akwai mutumin da za gani kuɗin nasa kaɗan ne, amma ya ƙoƙarin hidiman da zai tausaya mana ƙasa da shi.
To wanne muka rasa a tsakanin nan yanzu?
Gaskiya masu zuciyan.
Ba da kuɗin.
Yawwa, su muka
To masu kallo da sauraro, wannan maudu'i ne na musamman, za ku kasance tare da mu a daidai wannan lokaci a inda muke gabatar da shirin Gari Ya Waye, shiri na musamman da kuma wakilan shirin Gari Ya Waye, a inda ma ya zuwa yanzu za mu fara ratsewa ne zuwa masallaci na farko a daidai wannan lokaci. To ina ga daga yin wannan kalma, ɗaya daga cikin manyan limamai ina ga ya garzayo cikin shirin. To kasan dai kenan suna tare da mu a cikin wannan shiri na Gari Ya Waye kenan. Wala Allah zai yi mana ƙarin haske ne akan tambayan da muka yi, ko kuma cewa inda wani malami ya bayyana a cikin wannan shiri a halin yanzu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akaramakallah, barka da shigowa.
Barkanmu da sallah.
Na'am.
DITV gaba ɗaya, sannan kuma ladan musamman da shi da abokanan zaman shi.
Na'am, muna amsa.
Muna amsa, malam.
To akaramakallah, a farko zan so masu kallo da sauraro su san wane ne ya shigo cikin shirin a daidai wannan lokaci.
To, ba wani ne ya shigo cikin shirin ba, Murtala Nasir ne ya shigo cikin shirin.
A Sheikh Malam Muhammad Murtala Nasir, babban limamin masallacin Kakuri na ASD. To akaramakallahu, muna cikin ɗan tattaunawa ne sai kuma Allah ya sa ka faɗo, kila ka ji tambayan da muka yi.
Eh, gaskiya ne, na ji tambayan da aka yi.
To akaramakallahu, a ƙara mana haske.
Eh, wato wannan magana da shi ɗan uwa wanda yake zaune a nan dai, zan ce yana zaune a hannun hagunka, mu kuma a TV muna kallon shi na farko daga hannun
dama. Haka ne,
haka ne, malam.
Na'am.
Maganan da ya yi akan ya kamata a daidai wannan lokaci na sallah masu kuɗinmu da suke yin sallah a gari ya kamata su dinga taimakawa domin su ma talakawa su samu walwala na idi.
Haka.
Wato wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka rasa a ƙasar nan tamu, kuma a gaskiya mu da muke huɗuban Juma'a da karantarwa, muna ƙoƙari wurin kwaɗaitar da mutane akan irin waɗannan ayyuka na alkhairi.
Na'am.
Amma gaskiya ba mu da wannan orientation ɗin, ba mu da wannan wayewan har yanzu.
Na'am.
Duk wanda ya tafi, mai kuɗi zai je ƙasar Saudi Arabia ya aikin hajji, umra, za ka ji da kanshi yana ganin ana sabil, ana sabil, ana sabil. Da kanka za ka je wurin aikin hajji, za ka ga Balarabe abin tausayi ya dafa katon tukunya na shinkafa, ya ɗora rago a kai, yana roƙo, "Don Allah ku zo ku ci." In aka yi yamma ba a ci ba, kaga kaman yana kuka yana zub da hawaye saboda ba a zo an ci ragon shi ba. Kaga cewa ka je harami, kaga yaro ƙarami yana jan ka da ƙarfi ka zo kai buɗe baki akan shimfiɗan mahaifin shi. Yaron da mahaifin shi aka zo aka yi buɗe baki a shimfiɗan mahaifin shi, wannan yaron a ranan yana jin kanshi kamar wani sarki. To ni kiran da zan yi ga mutanenmu gaba ɗaya shine mu fara karantar da 'ya'yanmu wannan hali na karamci tun suna ƙanana.
Na'am.
Amma a gaskiya yawanci halin ba a karance shi ba ne tun ana ƙanana. An taso da rowa, an riga an manyanta akan haka, sai ka gani wanda ya yanka rago biyar, a cikin rago biyar ɗin nan ya bayar da guda ɗaya aka raba, gani yake kamar ya fi kowa kirki a garinsu.
Ƙwarai kuwa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yanka akuya a gidan shi. Da ya dawo gida ya tambaya me ya rage a naman akuyan, Aka ce babu abin da ya rage sai cinyar gaba. Ya ce to ai duk akuyar tana nan, babu abin da muka rasa sai wannan cinyar gaban da za mu ci a gida. Don haka ya kamata mu gane cewa abin da ka ci shine dan an jima kaɗan wani zai fara zawo, a je ainihin a zubar da shi. Abin da ka raba wa mutane shine abin da za ka je ka tarar a ranar tashin kiyama. A taƙaice, saboda na san yanayin shiri ne na TV, ina kira a ƙarshe zuwa ga masu kuɗinmu. Don Allah a ɗauki wani ɗabi'a yadda ake kwatantawa da watan Ramadana. To da wannan wata kuma na sallah.
Zulhajji.
Da wannan wata na sallah a yi ƙoƙari a dinga kyautatawa. Jiyan nan da safe wata baiwar Allah ta kira ni, na san tana da marayu, mijinta ya yi hatsari ya rasu a mota, ba mai kulawa da su sai Allah subhanahu wa ta'ala. Sai wannan baiwar Allah ta kira ni ban ɗaga ba, zuwa yamma sai na kira ta. Na kira ta sai ɗanta ya ɗaga, na ce ina mamanku? Ya ce mamanmu ta fita. Ina ya tafi? Ya ce ta dai fita, ba za ta daɗe ba ta dawo. Na ce to yaya sallah? Ya ce malam lafiya lau. Na ce to ne mai wasa zan zo in ci naman sallah. Ya ce malam wallahi ba mu da nama a gida. Na ce subhanallah, ba ku ci nama ba? Ya ce ba su ci nama ba. Na ce mai to maza maza zo gidana. Irin wannan dai a taƙaice ya kamata yadda fa ake ƙoƙarin kwatanta taimako da azumi. To da sallah ɗin nan, wallahi da sallah da akwai wanda wallahi bai da naman da zai ci.
Suna da yawa ma.
Kuma ya kamata a ɗan faranta wa mutane rai. Don haka a yi ƙoƙari ko da shinkafa za a dinga kullawa kwano daidai. Dan shinkafa kwano daidai da naman nan ko na 2,000 ne aka ɗan sassa aka raba wa mutane. Ma ina kira ga masu kuɗi, yadda ake yi da azumi to da babban sallah ma a ɗan dinga yin ƙunshi na shinkafa da ɗan tumatir ko na gwangwani ne ko na leda ne da ɗan nama ko na 2,000 ne a ɗan taimaka a raba. Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai ya san irin farin cikin da zaka sanya wa talaka, kai ma kuma Allah kaɗai ya san sakamakon da zai ma. Na gode sosai da wannan dama, Malam Ladan.
To akaramakallah, muna godiya ƙwarai da gaske. Malam Muhammad Nasir kenan, wanda Murtala Nasir wanda ya kasance tare da mu daga bayani malam ya shigo cikin shirin. Zan iya cewa maganganun shi fa sun yi fa'ida.
Sai fa'ida, kaga ya taimaka.
Kaga idan muka duba a Ladan, gaskiya lamari ya kamata a ce a wannan sallan yanda mutane aka dawo musu da kuɗaɗen su sakamakon ba su samu tafiya ƙasa mai tsarki ba. To a ce mutum zai iya ƙuru ya daure wannan kuɗin nashi ya kasa su ma huɗu, ya samu ya kyautar da kashi ɗaya, da an ji daɗi. Da al'umma suna cikin wani hali, ga kwanan abinci ya komai ya riga ya yi kuɗi, yanzu talaka yana cikin wani hali, abincin da zai ci ma babu.
Allah ya sa dai mutane
Ladan, ka san cewa idan mutum yanzu ma aikin hajjin nan da bana, inda za a je, aƙalla a kashe sama da miliyan 2 kuɗin aikin hajji saboda dala ta tashi.
Ai baka sani ba, amma kuɗin da aka yanke ma na ka'ida ai ya doshi haka, balantana ɗan hidiman da za ka yi bar ma iyali da dai sauransu.
To naira miliyan 1.5, idan baka samu aikin hajji ba ka zo da naira miliyan 1.5, za ka raba ma talaka aƙalla guda 50 30,000 30,000.
To me suka rasa kuwa?
Wani ko ya samu 30,000 ya samu jari wallahi.
To
Ai ba jari ba, ai jari kuma ai sai sun barka.
Wato Ladan, Bari ba ma maganan nama ba.
Kafin mu je ga rahoton.
Kun kai shi da sauƙi. A yanzu halin da ake ciki, wallahi akwai wanda da ka bashi naman nan gwanda ka bashi mudun shinkafa ko masara a gidansa.
Baka ji abin da malam ya kawo misali ba?
Masara ko saboda wato jiya yawon da na yi a garin nan da ya ɗan ƙara min wani kaina ya kulle, saboda akwai inda in ka je sai duka ga ana ma murmushi he he he.
Eh, amma ya kanta haƙori.
Wato, A matsayin ka na mai hankali
Za ka gane me aka To ina ga kafin mu gane wani abun nan, bari duka mu muratse mu nausa Kurmin Mashi a daidai wannan lokaci inda aka gudanar da Idi.
ka gane.
To babban abu kuma masu tafiya idin da wasu daga cikin malamai da al'umma, wakilinmu ya zanta da su a hanya. To amma bari mu bi sawun rahoton mu ji shin me suka ce ma yayin da suke tafiya sallan Idi, kuma da aka dawo me ya faru. Za mu biya Abubakar Halidu Umar fa ɗauke da wannan rahoto kamar haka.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Sai dai babban limamin masallacin, Malam Musa Abdullahi, mun zanta da shi.
Alhamdulillahi, wannan rana mai albarka ta rana sallah babba, Wanda muke cewa sallah babba kenan, sallar yanka. Huɗubar mu ta taɓo abubuwa da dama. Wato kaɗan daga cikin abin da huɗubar mu ta taɓo shi kenan shine akwai muhimmancin layya ga duk wanda Allah ya hore mashi, musulmin da Allah ya hore mashi, babba ko yaro, namiji ko mace, lallai ya daure ya yanka wannan layya in dai har Allah ya hore mashi. Idan ko Allah bai hore mashi ba, to sai haƙuri har ran da Allah ya hore mashi, saboda akwai amfani duniya da lahira, wanda ranar gobe kiyama ita wannan dabbar layya amfaninta, malamai su ya kamata ma su faɗi wannan amfani, amma akwai babban lada da alheri da duk wanda ya yanka layyar shi. Ita kuma layyar, idan mutum ya zo yanka, kar ya tunani wannan jini da naman wai zai amfani Allah da wannan ba. Allah shi ba ruwan shi da wannan. Allah yana duba takawa, wato tsoron zuciyarmu da ke ciki, shine yake amfani da shi. Niyyar da muka yi ta samun lada, zai ba mu lada, amma maganan nama ko jini, Allah shi ba ruwan shi da wannan. Wanda suke gida, sana'ar da suke sun kullun dai tsoro ɗarɗar, kullun ta'addanci yayi yawa a ƙasa. To gwamnati ta tashi tsaye. Masu ba gwamnati shawara, gaskiya abin da muke tunani ba su gaya mata gaskiya. Ya kamata masu ba gwamnati shawara, wanda yake da ikon faɗin ma gwamnati ta gyara, lalle ya riƙa ƙoƙarin kullum yana gaya mata gaskiya. Lalle ne idan ko ba su yi haka ba, sun ci amanar ƙasa. Ranar gobe kiyama Allah zai masu hukunci wanda ba su tsammani. Haka su kuma alƙalai su ji tsoron Allah fa, su ji tsoron Allah. Lalle wanda aka bashi alƙalanci, ba wai an bashi wani abu ba ne ya ta amfani yana neman kuɗi. Duk da cewa mun san akwai alƙalai na gari, to lalle akwai kuma waɗanda shaiɗan ya riga ya masu ƙawanya. Za ka ga mu an kamo mai laifi, mai laifin nan ya amsa laifin shi, amma a ƙarshe sai ka ji alƙali na cewa ba wata ƙwaƙƙwaran hujja, har sai ka ga an saki shi mai wannan laifi. So da yawa za ka ga mai laifi, jami'an tsaro za su riƙa cewa mun kama wannan na ɗaya, mun kai shi kotu, yau gashi an ƙara kama shi. Za ka ga an kama wani ya kai su uku. Abun ban haushi, duk da cewa a cikin lauyoyi ɗin ma akwai na gari, amma gaskiya akwai ɓata gari wanda za ka ga mai laifi ya amsa laifin shi, ya yi kisan ko kuma ya yi laifin da ake tuhumar shi da shi, amma lauyoyi sai su tsaya tsayin daka saboda yana da kuɗi, ya tara kuɗin zalunci, zai fanshi kanshi ya ba su. Sai ɓangaren iyaye, huɗubar ta taɓo maganar iyaye, lalle a yi masu biyayya, a riƙa ma iyaye biyayya yadda ta kamata. Wannan hali da muka tsinci kanmu yana ɗaya daga cikin yawan saɓa ma iyaye. Yau in ka duba matasa, da suna bin maganar iyayensu, lalle da ba su aikata wasu ayyukan ba. Mun san cewa iyaye yawanci suna ƙoƙari, to abin ne ya fi ƙarfinsu. Duk da cewa akwai gurɓatattun iyaye wanda in 'ya'yansu sun yi laifi ba su ƙauna a hukunta su, amma lalle mafi yawa iyaye na iya ƙoƙari don ganin cewa yaran sun shiryu. Lalle ne mu bi umarnin iyayenmu, matuƙar abin ba zai saɓa ma Allah ba, mu riƙa jin abin da suke gaya mana. To wannan zai taimake mu a zaman duniyar mu, ranar gobe kiyama kuma shi ma Allah ya mana sakamako.
Su ma al'umman musulmi sun bayyana farin cikinsu ne na wannan babban sallah da suka gani da kuma jan hankali da suka.
Sunana Sa'idu Muhammad. To alhamdulillah, yau ba ƙaramin ina taya 'yan uwa musulmi murna gaba ɗaya wajen gudanar da wannan sallar Idi da muka yi, sakamakon taya 'yan uwanmu waɗanda suka yau, wanda ya zamanto jiya sun yi tsayuwar Arfa wajen gudanar da ayyukan sauke faralin aikin haji, ya zamanto mu ma yau mun yi sallah wajen taya su murna. To ina roƙon Allah ya maimaita mana, Allah ya sa kuma dukkan wasu bukukuwa da za mu yi wajen wannan taron sallah mu yi su lafiya, mu tashi lafiya. Kuma ina kira ga 'yan uwa, yau ya zamanto rana ce muhimmiya wajen yaɗa zumunci da soyayya tsakaninmu. Ba rana bace za mu je ɗauke ta wajen wasu bukukuwa ko wasu sharholiya da sauransu, saboda wannan rana rana ce muhimmiya. Kuma babban kira na shine kada mu manta da addu'o'i da za mu rinƙa yi wa ƙasar mu, saboda kasancewa muna fama da wasu matsaloli guda biyu da muke ciki, wato wannan hali da ake na kuncin rayuwa da kuma wannan matsalar tsaro. Allah muke fata Allah ya kawo mana ƙarshen dukkan matsalolin da muke ciki, ya kuma maimaita mana, ya sa mu yi bukukuwan sallah lafiya.
Sunana Alhaji Muhammadu Fanga, wakilin Nufawa gunduma Tudun Wada. To, ina roke wannan sallah, Ubangiji Allah ya karɓa mana, Allah ya sa karɓaɓɓe ne. Layyan da za mu yi, Allah ya karɓa mana. Allah Ubangiji ya zauna da mu lafiya, ya zauna da ƙasar mu lafiya.
Sunana Alhaji Muhammadu Haruna, garkuwa Nupe na gunduma Tudun Wada, Anguwa Ma'azu, Kaduna. Alhamdulillah, mun gode Allah da Allah ya kawo mu rana ta yau. Allah da ya kawo mu yau ta baɗin baɗaɗa, Allah shi kai mu lafiya, kuma Allah sa duk jihohi kuwa a nan arewa, Allah sa an yi sallah lafiya, a yanda muka yi nan lafiya.
Ni Alhaji Salisu Sani Omotosho. Alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah, mun gode Allah tunda muna lafiya.
Kuma Allah ya kawo mu ranar ta yau, godiya muka Allah da gallafi.
Sunana Rabu Abdullahi, Sarkin Sabon Layi, Kurmin Mashi. So alhamdulillahi, yau rana ce ta farin ciki ga dukkan musulmi a duk inda muke, kuma rana ce ta ibada a duk kowane irin lokaci, kamar yadda kowane lokaci ake kira ga musulmi tun daga wannan ran 1 ga wannan wata zuwa yau. Ambaton Allah da manzansa shine abin da za mu sa a gaba. Sannan yau kuma rana ce ta layya, wanda yake in Allah ya baka iko ka yanka ragonka a matsayin layya fi sabilillahi, Allah zai baka ladan ka yi niyya ta alkhairi. Sannan alhamdulillahi, za mu yi kira ga 'yan uwa musulmi a duk inda muke, yanda muke cikin wannan farin ciki na wannan rana, to a tabbatar da shi akan hakan. Watan zai samu ne a haka sakamakon girmama juna a duk inda ake, a kasance ana biyayya ga tsari na addinin Musulunci. Iyaye, a yau rana ce ta ibada, ta sallah, ta jin daɗi. A tabbata yara kafin su fito a gida an yi musu huɗuba, an yi musu nasiha akan aiwatar da duk al'amura na alkhairi. Matasa ya zama dole a jawo hankalinsu. Rana ta farin ciki ba rana ba ce ta miyagun ayyuka. Rana ta farin ciki rana ce ta godiyar Allah. Duk abin da za ka yi, ka tuna da cewa kana yi ne domin Allah a yau. Don haka aka ɗora ka akan wannan turba ta kiran Allah da manzansa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. Mu kasance a kowane lokaci muna yin haka. To ko da a ce wani ɗan uwa ne ko wani abokinka ne ya ɓata maka rai, ba za ka tuna da wannan ɓacin ran ba, saboda akwai Allah da manzansa a cikin ranka. Saboda haka, yadda muka wayi gari lafiya, aka yi wannan hawan idi lafiya, aka sauko lafiya, Allah ya sa mu ci gaba da shaurin shagulgulan sallah lafiya, kuma Allah ya sa mu ga bayan wucewar sallar nan lafiya. Alhamdulillah.
Mu dai a nan sai mu ce Allah ya ansa mana addu'o'i da kuma kiraye-kiraren da malamai suka yi, ya sa 'yan mata da samari za su yi amfani da shi. Sai mu ce Allah ya nuna mana na shekaru masu zuwa. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Halidu Mafa, DITV, Gari Ya Waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Mashi da wakilinmu ya garzaya kuma ya haɗa mana rahoto. Da fatan dai masu kallo da sauraro sun ji bayanai da al'umma suka yi na sallan nan. To ina ga ku kasance tare da mu, akwai gurare ma daban-daban. Akwai wani rago da zan iya cewa wani da ya ji kuɗin shi fa sai da ya laluba ya laluba, wai to a ina yake ne, ko a mafarki ne ake gaya masa kuɗin ragon. Ku kasance tare da mu a cikin jerin rahotannin namu da za ku gani nan ba da jimawa ba. Da haka kuma sauran wakilan shirin Gari Ya Waye, bayan mun je wannan rahoto, su ma fa suka leko cikin wannan shiri. Amma kan me yasa su suka makara? Sun ce ba suna tafiya ne suka ga wani abu, yasa kuma suka tsaya suka yi tsokaci kuma suka ɗauko. Umma fa, da ka zo fitowa, ya aka yi a hanya?
Kasancewan mu a kodayaushe, musamman idan kana tafiya, akwai wani labari da in ka gani dole ka tsaya.
Na'am.
To akwai abin da ya faru a hanya ne.
Na'am.
Amma nan gaba za a sani.
Yanzu ba za a ba su zuman ba su ɗan lasa?
Ba za a musu ɗanɗano ba?
A ina, sai nan gaba.
To kai kuma Ibrahim fa?
To, makasudin fitowa, ina dai kan hanyar dai fitowa ne dai.
Na'am.
Ka san ƙarfe.
Na'am.
Hausawa sukan ce wai bai da tabbas.
Ƙarfe kuma? Wani irin ƙarfe ne wannan? Akan ƙarfe kake yawo?
A'a, akan mashin.
Laulawa ce ko?
To, ya ma san laulawa kuwa.
Wanga ƙarfe laulawa ta wallahi.
Laulawa.
Ƙarfen da sara baka da tabbas.
To, ƙarfen da sara baka da tabbas.
Yawwa, ka ga baka wahalar da kanka ba. To yanzu sai ka ba su haƙuri. Tunda shi dai wancan, kaga ko hulan ma a can wajen rahoton ka bata ne.
To, muna neman afuwa ga masu kallo da saurare, a yi haƙuri.
Ina ka bar hulan ne, mutumina?
Wurin tsallakewa ne.
Ok, ya tsallake fa.
Mai wanki ne mana yawa. Ka ci da
To haka kun ga rahoto dai, amma a daidai wannan lokaci za mu ratse mu anshi sako, in muka dawo shirin zai ɗaura ya ci gaba. Na kowa gaban shi ne.
Wallahi, ai shi kai.
A kai bar muna.
Sallah babba na daɗa ƙaratuwa, kuma iyaye suna so su ga cewa sun zagaya da 'ya'yansu a lokacin shagulgulan sallar don samun annashuwa da nishaɗi. To iyaye, ku sha kurminku, domin kuwa Shahararren gurin shiryawa da kuma yin bukukuwa na Big City Event Management sun shirya taro na musamman don nishaɗantar da yaranku a lokacin bukukuwan sallah. Ba nishaɗi kawai suka shirya ba, sun shirya abubuwa da dama da zai saka yaranku su samu kyaututtuka daban-daban. Cikin wasannin kuwa akwai tambayoyi da ansoshi da suka shafi addinin Musulunci
kamar Ƙur'ani da hadisi.
Akwai wasanni daban-daban, gasar rawa da gasar waƙoƙi, hawan doki da kuma hikimar magana da spelling da dai sauransu. A cikin waɗannan wasannin duk yaron da ya hazaƙa zai samu kyaututtuka kamar haka: waya, agogon hannu mai waya,
akwai katin waya na recharge card, akwai phones, akwai facing cap, akwai laptop ta yara, tablet, akwai hiwatch da kuma kwalayen Indomie.
Waɗanda za su ba da waɗannan kyaututtukan su ne: akwai MTN Najeriya, Isiya Anka Communication,
YMJ Global Investment and Communication Limited da kuma kamfanin sarrafa Indomie.
Kuma akwai Big City Event Management. Wannan dai taron zai gudana ne a ranar Laraba 21 ga watan 7 shekara ta 2021 a Big City Event Center da ke number 12 Dendo Road, kusa da DITV Alheri Radio Kaduna, da misalin ƙarfe 10 na safe. Kuɗin shiga ₦500 kacal. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran 08036782397 ko kuma 08065271512 ko kuma 08059540005. Sai kun zo. Zo.
Yau take ranar sallah.
Barka da sallah.
Zumunci sai wanda ya saba yin sa haka abun yake. Shi yasa sanin zumuncin da sanin muhimmancin sa yasa Honorable Salihu Abubakar yake yi ma daukacin musulmai barka da sallah, musamman ma domin shagulgulan bikin sallah babba Idil Kabir. Bayan saƙon barka da sallah, Honorable Salihu na kira ga matasa da a ci gaba da zaman lafiya tare da ci gaba da ba gwamnatin Malam Nasir Ahmed El-Rufai goyon baya. Ha kuma Honorable Salihu na fatan Allah ya yaye dukkanin matsalolin da ke damun mu a ƙasar mu da ma jihar mu ta Kaduna, tare da addu'o'in Allah ya ci gaba da zaunar da jihar Kaduna da ma ƙasa baki ɗaya lafiya. Yana kuma ci gaba da kira ga al'umma da a ci gaba da fafutukar neman na kai. Honorable Salihu Abubakar na yi muku barka da sallah. Yana fata alheri ga 'ya'yan jam'iyyar APC tun daga karamar hukumar sa ta Kaduna ta Arewa da jihar Kaduna da ma ƙasa baki ɗaya, bisa fatan alheri da soyayya na goyon bayan da suke nuna masa a koda yaushe. Fatan Allah ya bar zumunci, Allah ya maimaita mana ta baɗin baɗaɗa. Wannan saƙon barka da sallah ne daga Honorable Salihu Abubakar.
Yau take ranar sallah.
Barka da sallah.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Hakika haka rayuwa take, musamman ma ga mai ilimi wanda ya san amfanin iliminsa, shine yake kula da 'yan uwa da abokan arziki har ya kyautata musu ya kuma damu da damuwa da abin da ya dame su. Dalilin haka ne ganin cewa lokaci yayi da watan Zulhajji ya zagayo, kuma duk masu rai za su gani domin yin shagulgulan bikin sallah babba, wato Idil Kabir. Dalilin haka ne yasa Abdullahi Bako Muhammad, shugaban makarantar Audu Bako Academy da ke Yola Road, yake yi ma dukkanin musulman duniya barka da sallah tare da fatan Allah ya maimaita mana.
Sakona shine Allah ya kawo mu wannan shekara lafiya, kuma gashi muna hidiman bikin sallah. Allah ya sa a hidiman sallah a gama lafiya. Alkhairan da ke cikin wannan shekarar da za mu shiga ta Musulunci, Allah ya sa mu haɗu da alkhairai mafi alkhairi. Sharrin da ke ciki Allah ya tsare mu. Ɗalibai, malamai, duk muna musu fatan alkhairi. Da abin da ya damu musulmi ko yaya yake, komai kankantar shi, Allah ya warware masa. Abinda kuma musulmi yake nema, komai kankantar shi, Allah ya kawo shi ya kusanto mana da shi.
Har ila yau Abdullahi Bako Muhammad yana kira ga dukkanin daukacin 'yan jihar Kaduna da ma ƙasa baki ɗaya da a ci gaba da addu'o'i domin Allah ya yaye mana waɗannan fitintunu da suka addabi 'yan ƙasar Najeriya.
Muna fata duk a yi bukukunan sallah lafiya, kuma Allah ya kare mu matsalolin da ƙasar nan take ciki, Najeriya, Allah ya warware mana duk abin da ya dame mu dukkanmu, da Kirista ɗin da Musulmi, Allah ya warware mana.
Har ila yau yana kira kuma da a ci gaba da taimakawa gajiyayyu da marasa ƙarfi a daidai wannan wata na Zulhaj, domin kowa ya ba da kalilan zai samu kasiran. Abdullahi Bako Muhammad yana ƙara kira kuma ga iyaye a ci gaba da kula da yayaye, musamman ma wajen shagulgulan bikin wannan sallah da ake aiwatarwa.
Su kuma iyaye haƙƙinsu ne su lura da yara, su tarbiyyantar da su da abin nan ta hanyoyi ma da suka dace, a taimakawa 'ya'yan nan namu.
Wannan saƙon barka da sallah ne daga bakin Abdullahi Bako Muhammad, shugaban makarantar Audu Bako Academy, Yola Road.
إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Zakaran gwajin dafi Uba Sani.
Allah ya kawo mu bikin babbar sallah na shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. A don haka ne sanata mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya a Majalisar Dattawan ƙasar nan, Sanata Uba Sani, ke taya al'ummar musulmi murnar zagayowar bikin babban sallah. Sanata Uba Sani na fatan al'ummar musulmi za su yi amfani da wannan damar domin yi wa jihar Kaduna da Najeriya addu'o'i domin samun zaman lafiya a faɗin ƙasar nan. Har ila yau, Sanata Uba Sani na jan hankalin al'ummar jihar Kaduna da su ci gaba da bin dokokin da aka gindaya domin daƙile yaduwar cutar coronavirus a jihar Kaduna da ma ƙasa baki ɗaya. A ƙarshe, Sanata Uba Sani yana ƙara yin kira ga al'ummar jihar Kaduna da su ci gaba da baiwa gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai goyon baya domin samun nasara akan ayyukan da aka ɗauko na ci gaba. Allah ya maimaita mana, amin. Wannan saƙon barka da sallah ne daga mai girma Sardaunan Fatika, Sanata Uba Sani, mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya a Majalisar Dattawa, kuma har ila yau shugaban kwamitin Majalisar Dattawa akan harkokin banki, inshora da sauran hukumomin kuɗi.
Jirgin fitan talakawa.
Zakaran gwajin dafi Uba Sani.
لبيك اللهم لبيك.
Sunana Garba Gambaran Dagi, shugaban karamar hukumar Birnin Gwari na da, ɗan takarar shugaban karamar hukumar Birnin Gwari a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai albarka. Ina ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tare da al'ummansa murnar shigowar wannan wata da muke ciki da kuma karatowar sallah babba. Ina ma mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i da mataimakiyar shi, mataimakiyar gwamna, da kuma 'yan majalisar shi duka, tare da majalisar dokoki na jihar Kaduna murnan wannan babban sallah. Ina ma mai martaba sarkin Birnin Gwari tare da 'yan majalisarsa da al'umman ƙasar Birnin Gwari gaba ɗaya murnan isowar wannan wata mai alfarma. Ina fata Allah ya sa a yi sallah lafiya. Ba zan ƙarasa ba sai na yi kira ga al'ummarmu gaba ɗaya da su ci gaba da addu'o'in da suke ta yi ma ƙasa don ganin mun samu lafiya da zama lafiya. Muna fata Allah shi taimake mu.
لبيك لا شريك لك لبيك.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan.
Amsan saƙon barka da sallah. Ina ga Ibrahim, na barka da sallah. Ƙaramin su, babban su. Eh?
To,
Za ka ba masu kallo ko mu za ka ba a nan?
A wannan marar nan ne yanzu da ne aka yayin barka da sallah, ban da wannan lokaci.
Ya zo da sako.
Saboda ai ya zo da ta abin da za a ce.
To kai wa za ka ba kai kuma?
A shi wannan dama shi special barka da sallah ne.
A ai ni na riga na ba da barka da sallah.
Yawa ka ba mu.
Mutane da dama ma.
Amma duk nan wakilan nan duka ka ba mu?
A ba wanda ban ba ba a nan ba.
Ni na ma zo da kuli-kuli, ka san ban nufi.
Shi sa ka zauna kusa da shi.
Wai baka ji abin da yake
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Ina zuwa, babu wanda ban ba ba.
Eh, to kaga Hausa kenan. Ba wai ni ne gane Hausan da yi ba. To masu kallo da sauraro.
Inda ake tambaya ko mutum.
Kai, ishiru da Allah.
Inda ake tambaya ko mutum. To shi wannan inda
Tsakani da Allah, bari mu yi adalci, mu yi balancing.
Na.
Aikin mu ne balancing.
Gaskiya ne.
A matsayin ka na oganmu, Duk nan muna ƙarƙashin ka ne, haka ne?
Akwai gane balancing.
Haka gaskiya ne.
A'a, ba maganan, a'a, maganan gaskiya ne ko?
Girma,
tsakani da Allah, Allah ya baka girma. Kai ne sikiyarin mu. In kai haka, me haka? In kai haka, me haka?
Amma ba sai kun kawo ba.
Amma misali, kai ne dai ogan mu ne ko? To kai ya kamata ka ba mu goron sallah.
Yanzu duk abubuwan da ke gaban ka, wannan abin da kake sha.
Wannan
Kaga yanzu wannan, a'a, bari tare mushi a nan. Bari tare mushi a nan.
Ba ban gane ka tare.
Wannan kayan, wannan abubuwan da kake ci, tun da ka zo da kake cin nama. Wa ya kawo maka nama? Wa ya kawo maka wannan su? Wa ya kawo maka wannan?
A abu ma da ya ban mamaki, naman da ya sa aljihu.
To, kaga
kenan. To kaga kai ka
Yawwa. Abu ɗaya ne dai kawai da ba amma mutumi na ba, shi ne ya kamata tun da Banufe ne a zo mai da kuli-kuli ya karya.
Wai ba an ce ya ne ba yana nan ba.
Amma kai ka san Banufe ɗan aljanna ne ko?
Haka masu kallo da sauraro, a halin yanzu ina ga gabaki ɗayan mu nan za mu naɗa tabarman mu ne mu nausa ƙaramar hukumar Kajuru, inda wakilinmu ya garzaya wannan waje kuma ya ji yadda al'umman wannan yanki suka yi bayanai daban-daban dangane da wani irin yanayi da al'umman wannan yanki suke ciki. To shin ya ma sallan nasu ya kasance? Ga wakilinmu Ibrahim Dattijo ɗauke da ci gaban rahoton kamar haka.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Kamar kowace shekara, a bana ma al'umman ƙaramar hukumar Kajuru sun gudanar da idin babbar sallah.
Istighfari, neman tuba ga Allah subhanahu wataala, musamman halin da muka samu kanmu a ciki a wannan gari, da fatan Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya tsare mu da tsarewansa, mai martaba Allah ya ƙara mishi lafiya. Kuma waɗannan ƴan uwanmu da suke daji, muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ya fito mana da su, Allah ya dawo mana da su lafiya.
Sai dai an gudanar da idin ne cikin rashin walwala, ba kamar yadda aka saba a shekarun baya ba, sakamakon rashin lafiyan sarkin na Kajuru, Alhaji Hassan Adamu, da ya samu 'yanci daga hannun masu garkuwa da mutane. To amma rashin sarkin ya sa al'umman suka bayyana rashin armashin wannan sallah ta bana.
Hajiya Fatima Haruna, alhamdulillah, duk abin mun kaddara shi da Ubangiji. Mai martaba baya nan, ga 'ya'yanmu ba sa nan. Alhamdulillah, tunda mu dai Allah ya sa mun yi sallah da lafiya, Ubangiji muna roƙon Allah ya fito mana da waɗannan mutane lafiya.
Wato a gaskiya yau sallan bana da muka yi shi, gaskiya ba mu ji daɗin sallan ba, sakamakon rashin mai martaba da muka yi. Mun yi sallah a ganin ma duk da gaba ɗaya za ka ga cewa ba mutane, an yi sallan ba tare da jama'a ba, ba walwala haka da sauransu, sakamakon rashin tsaro da kuma rashin mai martaba da aka yi, insha Allah.
Sunana Muhammad Jibril. Gaskiya ba mu ji daɗin rashin sallah da mai martaba ba. Da gaskiya in yi sallah a gari, mun yi sallah tare da shi, muna ƙara samun, za ga ana wasanni da sauransu. To gaskiya yau dai ko alaman ma irin wasan nan wanda aka raka shi gida babu alama.
Sunana Hafsat Shu'aibu. Mun rungumi kaddara, wa man qaddara Allahu haqqa qadarihi. Mun yi imani da kaddara mai kyau ko mara kyau daga Allah ne. Allah ya ƙara mana imani, Allah kuma ya fitar mana da yaran mu lafiya. Abin da mai martaba shi kuma Allah ya bashi ƙara mishi lafiya, Allah ya dawo mana da shi lafiya. Waɗannan jami'an tsaro da suka zo wajen mu, alhamdulillah, Allah ya ba mu abin da muke nema, Allah ya taimake su, Allah ya biya niyyan kowa ta alheri, kowa da niyyar shi ta alheri, Allah ya biya masa, ya biya mana baki ɗaya, alhamdulillah.
Sunana Murtala Idris Alkajuriyu, Salanken Kajuru. A wannan sallan gaskiya muna cikin alhini, muna cikin damuwa, muna cikin baƙin ciki, muna cikin tashin hankali. Da a ce Allah ya karɓi rayuwar mai martaba sarki ne, daga ran da wannan masifa ta same shi zuwa yau da yanzu addu'a muke mishi, Allah ya ji kanshi. Amma wulakancin da muka fuskanta da tozarci shine ya fi damun mu, yake ci mana tuwo a ƙwarya. Duk ƙasar nan ba wani sarki da aka taɓa ma wannan cin kashin, a zo kan gadon shi a sauke shi ba tare da ya wani laifi ba. Don haka muna cikin damuwa.
Alhaji Shu'aibu Abubakar shine wazirin Kajuru, ya yi kira da a zauna lafiya.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan rana, an yi lafiya, an sauka idi lafiya. Kar a yi wani abu wanda zai tada hankali ko ya canza sunan gari.
Shi ma sakataren masarautar ta Kajuru ya bayyana mana irin halin da ake ciki a yanzu.
Sunana Malam Hashim Ayuba Kajuru, ni ne sakataren majalisar masarautar Kajuru. Kamar yadda kowa ya sani, wani ibtila'i ya faɗo ma wannan masarauta a ranar 11 ga watan 7, 2021.
Na kasancewan wasu 'yan bindiga daɗi wanda ba san ko su waye ba sun zo sun shiga gidan sarki, sun yi awon gaba da shi tare da iyalansa guda 13. Mai martaba ya tafi, an tafi da shi Kaduna don a asibiti don a je a duba lafiyansa. To har zuwa yau da za a yi gudanar da bikin sallah, Allah bai sa an sallamo mai martaba daga asibiti ya dawo mun halarci sallar Idi tare da shi ba. Amma duk da haka, kamar yadda aka saba, an al'umma musulmi na wannan masarauta gaba ɗaya an fita an tafi sallan Idi, an kuma dawo nan gidan mai martaba sarki. Wakili daga shi shugaban jagoran wannan 'yan majalisar wannan masarauta, mai girma Wazirin Kajuru Alhaji Shaibu Abubakar, shine gabatar da jawabai kamar yadda martaba ya umarce shi, a yi jama'a jawabi, a musu barka da sallah, a kuma ƙara kwantar musu da hankali, yana nan cikin ƙoshin lafiya. In Allah ya yarda, nan ba lokaci nan ba da daɗewa ba zai dawo cikin al'ummarsa.
Mr. Titus Dauda shine hakimin Kufana, ya kira ga al'umman musulmi da na Kirista da su zauna lafiya da junansu tare da ba jami'an tsaro haɗin kai.
Koyaushe dai an sallah ta sake kunno kai, kowa na murnan ya yi celebration. A lokaci ya kai da dole a yi murna, amma a kula. Dukkanmu muna farin ciki an ga wannan sallah, dukkanmu muna farin ciki za a yi shagulgula sallah lafiya. Muna kuma fatan Allah shi kare mu. Sakona ga musulmi shine Allah ya sake maimaita mana. Kaga lokaci ne da ya zama mawuyacin lokaci. In ba mun taimaki juna ba, gaskiya ba za a yi shagulgula lafiya ba. Ko ni daga nan na gaya maka, ko sallah ne ko Christmas ne, dole mu agaza wa mutane. Shine a zaman lafiya. To in babu zaman lafiya akwai wuya. So su yanzu muna wani mawuyacin lokaci, ya kamata mu taimaki juna.
Shi ma shugaban riko na karamar hukumar ta Kajuru ya jawo hankalin musamman matasa akan batun zaman lafiya da kuma kauce ma miyagun ayyuka.
Sunana Sani Shehu Abbas. To da farko dai muna ma Allah godiya maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da ya ba mu aran rai har muka zo wannan rana ta Idil Adha. Kuma an yi hawa, an yi sallah lafiya, an kuma sauko lafiya. Kiranmu ga matasa shine zaman lafiya. Kowa ya nemi sana'a. Kullum nakan faɗa, zuwa makaranta ba zai hana ka koyon sana'a ba. Wani zamani da yanzu da ake ciki wanda bayan da za a yi ce gwamnati ta ba kowa aiki. So ya zama dole matasa su ƙoƙari su koyi sana'a. Wannan zai taimaka musu ba da time da ka kai graduating, ka shiga makaranta, Allah ya sa har gama university, kana da sana'a hannu, kai zaka zo ka juya wannan sana'an da ka koya, zaka yi modernizing ɗinta, zaka mai da ta in scientific way. Ci gaba bai samuwa sai da zaman lafiya. Saboda haka babban kiran da muke ga al'umma shine a yi haɗa kai tsakanin mabiya addini daban-daban da suke wannan ƙaramar hukuma ta Kajuru Local Government, sannan kuma a samu synergy tsakanin jami'an tsaro, a dinga ba jami'an tsaro haɗin kai saboda yanayin da muka samu kanmu a ciki na matsalan kidnapping da banditry. Saboda haka muna kira ga al'umma a zauna lafiya kuma haɗa kai a tsakani, domin haɗin kai ne zai kawo ci gaba.
A wannan karan da ya jami'an tsaro sun ma garin na Kajuru ƙawanya sakamakon rashin tsaron da ake fama da shi. Ibrahim Dattijo, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Haka, barkanmu da dawowa. Ibrahim Dattijo, ya Kajuru?
A Kajuru alhamdulillah.
Ya sarki?
To sarki yana can kwance ba lafiya.
Jiki ya tashi kenan.
Jiki ya tashi. Ai ina son in ka dawo daga rahoton an ɗan yi wani ɗan tsokaci a game da Shi wannan rahoton.
Akan sarki.
Don ka san ana kaman gobe sallah an zo ma an ƙara tattare shanunsa.
Shanun sarki gaba ɗaya.
Shanun sarkin ga kuma iyalai can da 'yan uwa.
Duk suna can hannu.
Haka.
Allah ya kuɓutar da su da shanun da mutanen gabaki ɗaya. To yanzu za mu bi Abdullahi Musa ne ɗauke da shi ma yanda ya ga al'umma na tururuwan sallar Idi a yankin gundumar Tudun Nufawa. Da dai kam yau zan iya cewa Abdullahi ya yi ma fa kafan angulu. Ko kuma kafan Kano da ya garzaya wannan yanki na To Abdullahi Musa, gare ka.
Ko ya mai kafan Nufawa ba?
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
A kowane ranar 10 ga watan Zulhajji, musulman duniya kan gabatar da sallah babba wanda aka fi sani da sallar layya. Kamar yadda a ranar Talatar da ta gabata al'umma musulman duniya suka gudanar da bukunkunan sallah babba, to su ma masallacin Umar bin Khattab da ke Tudun Nufawa Kaduna sun bi sahun 'yan uwansu musulman duniya, inda suka gudanar da nasu sallan a babban masallacin Juma'a na Sheikh Imam MT Suleiman da ke Tudun Nufawa Kaduna. To shirin Gari Ya Waye mun samu garzayawa inda aka gudanar da wannan sallan idin. Bayan kammala sallan idin ne babban limamin ya yanka abin layyansa, inda daga bisani ya mana fassaran huɗuban da ya yi a wannan masallacin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Sunana Muhammad Tihami Suleiman. Ni ne imamin masallaci Umar bin Khattab, Idi da Juma'a da amsa salawat.
Alhamdulillah, a yau aka gudanar da idin sallah babba wanda aka fi sani da sallar layya, inda ka gudanar da huɗuba a wannan wuri. Wani me kai za ka iya fassara ma masu kallo da saurare game da huɗuban da kai a yau?
Hutuba mu ta yau tana magana cewa Islamu ibadatun wa nizam. Musulunci addini ne kuma da rayuwa ne. Don haka hutuba tana kira ga mutane mu san rayuwar ne, kunci ne muka shiga yau a duniya gaba ɗaya, laifukan mu ne yawa. Shi yasa subhanahu wa ta'ala ke muna wannan amanan da yake tsakanin mu da Allah da yawa ba mu cika. Akwai amana tsakanin mu da Allah, akwai amana tsakanin da manzo Allah sallam. Na Allah shine mu kadaita shi a cikin ibada. Na manzo sallam mu ringa duk ibada mu ringa bin sunnan manzo sallam. Akwai amana tsakanin mu da iyaye mu, mu lura da su. Akwai amana tsakanin iyaye da yara, su ba su tarbiyya na gari. Akwai amana tsakanin mu da mata mu, mu ringa lura da su, da mu ba su zaman lafiya. Mun ga kuma mu tuba zuwa ga Allah. Duk wannan corona da yake faru har ya hana mu zuwa ga aikin hajjin nan, laifin mu ne yawa. Don haka mu roƙi Allah ya yafe muna, mu yi wannan layya na mu yi tawassul da shi, mu roƙi Allah ya yafe muna zunubai mu kuma ya kawo muna da wannan corona. Dole ne masu hannu da shuni su taimaka talaka, su taimake talakawa. Da wannan ne Allah zai, manzo sallallahu cewa irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji tausayi wanda suke kan kasa, Allah zai ji tausayin ku. Don haka masu hannu da shuni su yi ƙoƙari su ba da fi sabilillah. Bayin Allah suna cikin kunci. Muka yi taimako bayin Allah, sai Allah ya taimake mu insha Allah subhanahu wa ta'ala. Jazakumullahu khairan jazai wa barakallahu fikum.
Mun ji ta bakin wasu daga cikin al'umman da suka samu halartar wannan masallacin inda suka gudanar da sallan Idi.
Sunana Nuruddin Abdurrahim. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan babban ranan, kuma muna farin ciki saboda musulmai da dama wanda muka yi sallan da ya gabata ba su halarci wannan sallan ba. Dole muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya maimaita mana kuma ya sa mu dukan shi a cikin koshin lafiya da kuma kwanciyar hankali.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Muhammad Tihami Sulaiman. Alhamdulillah, sallah mun gode ma Allah da ya kai mu da rai da lafiya. Ba za mu ce ma Allah in ba godiya ba. Dan wasu ba sa nan ma da rai yanzu. Amma alhamdulillah mun gode ma Allah da ya kai mu ga wannan sallah.
Sunana Kabiru Salman. So da farko dai ina ma Ubangiji Allah subhanahu wataala godiya da ya sa ina ɗaya daga cikin wanda zan rayu wannan rana mai daraja. Ubangiji Allah ya rufa mana asiri, ya kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa tamu baki ɗaya.
Abdulkabir. To, alhamdulillah, mun yi sallah lami lafiya, alhamdulillah.
Sunana Muhammad Awal Suleiman. To, alhamdulillah, ba abin da za mu ce face mu gode wa mahaliccinmu Allah subhanahu wa ta'ala, ko ba komai ya kara ara mana rayuwa. Domin waɗansu mun yi aikin wato a sallan azumi tare da su a yau amma ba su. To ko wannan ya isa, kuma sai Allah ta'ala sai zayyana mu da lafiya. To kaga an gama mana ni'ima. To ko wannan ma ya isa, amma kuma duk da haka kuma Allah ta'ala ya ba mu dama muka iya kaiwa muna iya kawowa. Bara idin ma ta ɗan yi wahala, amma ka gan da cikin saki da walwala Allah ta'ala ya yassare mana. Muna wa Allah godiya. Allah ta'ala ababen da ya rage da suke damun mu Allah ya yaye mana.
Sunana Abdulrashid Usman. To, alhamdulillah, abubuwan da zan faɗa ma 'yan uwanmu musulmi, musamman abubuwan da yake faruwa, na farko mu gode Allah tun da ke wannan sallah Allah ya sa mun gabatar da shi lami lafiya lau. Game da security, batun idi nan, idi dodi da abubuwan da yake faruwa, alhamdulillah. Kuma kara abubuwan da zan faɗa game da abun da malam, hutuban da malam yi game da amana. Yana da kyau shugabanninmu su riƙe amana, su aikata tsakaninsu da Allah subhanahu wataala, alkawarin da suka yi da talakawa su cika. Mu ma, mu da ka kara da kanmu ma, kowa tsakanin amanan mu da matanmu da iyayenmu da makotanmu, mu yi ƙoƙari mu cika amana abubuwa tsakaninmu da Allah subhanahu wataala, kuma ya kasance cewa mu so juna, mu ta addu'a ƙasarmu Najeriya. Muna roƙon Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya ko ina a ƙasarmu Najeriya.
Sunana Abdulyakin Yusuf. To, alhamdulillah, an sallah cikin kwanciyar hankali, muna gode wa Allah, kuma muna fatan Allah ya maimaita mana, kuma Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya, insha Allah.
To mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka maimaita mana, sannan ka kai mu na baɗin baɗaɗa. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, Gari Ya Waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
To haka, barkanmu da dawowa, na ga kowa ya tsinne.
Eh, to muna ta kallo ne.
To masu kallo da sauraro, mun ga sallolin Idi yadda ya kasance. Wasu kuma tun a jiya sun yanka raguna. Wasu kuma yau ne za su yanka raguna. Amma kam sai dai fa wasu sun koka
yanda. Shi ma ogana yau zai yanka raƙumin shi.
Wasu dai sun koka yanda wa'annan raguna suka yi tashin goron zabi. Akwai wani da ya ce fa da ya ji kuɗin rago an faɗa sai da ya dafa kai ya nemi ya fita a guje. Ya ɗauka wani gida ko wata ƙatuwar mota za a siya. Amma aka ce ragon da ke gaban shi, kuɗin ragon kenan. Rago ne kaga 1,000, 2,000, ya kai 10,000. Ya kai 20,000, 30, 50.
Tafiya.
Ya kai 100. A ɗarin ma bai tsaya 100 ba. Ba sai dai ka ji ana 150 ba, kana ganin ai ƙaton rago ne. To wannan ya kai kuɗin wasu shanu a da garke ma.
Ai har yanzu ma akwai shanun da watakila 200 za ka samu saniyan da za a yi kakkawa.
A kai.
Akwai ta 150.
Za mu zagaya wajen kuwa. To amma wannan rago fa, abin da ya ba wakilinmu mamaki shine fa an taya shi naira 550,000, ga kuɗi a hannu. Ya ce ina, wannan rago sai ya kai 700. Wakilinmu kawai ya saki baki ya ce a bari ya fito da na'urarsa ya kafa ma mai ragon nan da wannan rago. Za mu bi sawun wakilin namu Yunusa Daranto.
Wai Oga Ladan, ba ana kunna ma ragon AC ba?
Eh, kuma fa haka ne. Har da generator.
Har da fanka, wai da maganin sauro ma.
Da maganin sauro.
Wallahi.
Oke, shi yasa yake wannan
kuɗi. A to ai ya ci kuɗin shi.
Wai ana kunna mai fanka da maganin sauro, inda ya mana bayani.
Shi ragon?
Yayi ragon ya ce sai ya kunna mai maganin
sauro. Amma ka ku kwashe daɗin wani masu kallo su ji.
To ku saurara, za ku
ji. Abincin da za a yi da zai ci ma.
To masu kallo da sauraro, ga wannan rago da wakilinmu da kuma mai ragon kamar haka.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Sallah mai bikin ɗaya rana, sallah wata ibada ce wanda dukkan kulluhun musulmin duniya suke alfahari da ita, wanda ake bukukuwan shagalin sallah. Akan yi ta ƙaramar sallah, bayan ta gabata kuma a zo a yi gabatar da babbar sallah. Babbar sallah ita ce wacce take zuwa da al'amura wanda al'umman musulmi suke harama su tafi aikin haji domin gudanar da ibadarsu. A ranar 10 ga watan Zulhaj ake gudanar da wannan sallah, wacce ake yankan layya domin gudanar da wannan ibada. To a wannan sallar sai dai a ce al'ummar Najeriya ko na duniya baki ɗaya ba a samu daman zuwa aikin hajin ba, sakamakon cututtuka na duniya da ya shafi ƙasashen duniya na coronavirus, wacce aka fi sani da COVID-19. To a wannan karan al'ummar musulmi kowa ya gudanar da sallarsa a cikin gidajensu ne, inda aka samu ragunan layya aka yayyanka su a gidaje daban-daban. Sai dai wannan sallah ta zo da dabbobi sun yi tsada, inda a shekarun baya kana da 10,000 ka, 15,000 zuwa 20 za ka samu ragon layya. To a wannan shekarar raguna ko sun yi tashin gwauron zabo, inda aka samu rago guda ɗaya a jihar Kaduna wanda ya kai kusan kimanin naira 700,000 zuwa 800 zuwa 600 zuwa 500. To a wannan dalilin da ya sa mu ma kafar DITV Alheri Radio muka garzaya inda ake sai da wannan ragunan domin mu ji menene gaskiyan wannan lamarin. Rago ya kai 700,000, inda muka tattauna da wani masayin raguna wanda ke sai da wannan raguna a wannan kasuwa. Shirin Gari Ya Waye bai bar mu a baya ba, domin mun garzaya, ga yanda muka tattauna, ya muna bayanin yanda suke sai da raguna a wannan shekara.
Sunana Alhaji Gambo Sabuwa.
To Alhaji Gambo, gashi mun ganka da wasu raguna a wannan gurin. To yanayin kasuwancin raguna a wannan shekara?
Yanayin kasuwancin raguna, alhamdulillahi, mun gode ma mai duka, domin abin da mutane suke tunani cewa ma kamar bana ba za a sai ragon ba, to kuma duk da haka dai an yi ciniki daidai gwargwadon hali, duk da yanayin yadda ƙasa take ciki na hargitsi da rashin zarafi a hannun mutane, amma an samu ciniki, sai dai fatan Allah ya sa albarka a abin da aka samu.
Misali idan aka duba cewa gashi kuna cinikin raguna a Labari ya isa gare da cewa akwai ana samun rago daga 100,000 zuwa 200,000 zuwa 500,000 har zuwa miliyan 1. To menene gaskiyan wannan magana kenan?
To, gaskiyan al'amari yanzu haka dai gashi ina da wasu guda huɗu wanda ina neman 2,500,000 a kasuwa.
A ragunan. Sauran 'yan wanne ƙasa ne kenan ragunan?
Eh, wannan ragunan asalinsu suna fitowa daga ƙasar Nijar ne, amma mu a nan muke kiwon su, mu gyara musu ɗaki, mu ba su magani, mu sa musu fanka.
Kuna zuwa Nijar ku siyo suna matasa kenan, ko ko a'a da girman su kuke siyo su a Nijar?
Ba wai Nijar ɗin muke zuwa ba, muna zuwa wurin da suke da maƙwabtaka da Nijar, kamar irin su Mai'adua ko Jibiya ko Illela, daga wuraren ne muke siyo su, ba ma shiga cikin Nijar.
Ya zuwa yanzu akwai ire-iren wayannan ragunan da kuka saida?
Eh, ƙwarai da gasken gaske.
Kun sai kamar na nawa?
200,000, na saida na 350,000. A wasu nan kuma yanzu ina gaya maka ina neman guda huɗu ne, ina neman 2,500,000.
Jama'a kan ga kamar kila wannan shekara saboda yanayin yadda ragunan suka zama manya, kila ba za a samu, mutum ba zai samu na daidai kuɗin shi ba ƙasa a ko irin a ce 100,000, 100,000. Gaskiya wannan al'amari
Ai Bahaushe yana cewa ko shigo fage akwai warinsa. Har ragon 50,000, 45, akwai har na 35 ma, ya danganta ne.
To wani kira za ka yi da al'umma ganin cewa tun da dai layyan nan lada za a samu kuma ga raguna?
Eh to, duk irin kiran da zan yi ga al'umma, malamai na addinin Musulunci sun yi kira. Saboda haka shawarar da zan ba da cewa a saurari masana addinin Musulunci akan wannan ibada mai muhimmancin gaske. A saurari masana addinin Musulunci akan wannan ibada da take da muhimmancin gaske. Ai na yi magana na ce ko shigo fage akwai warinsa. To rago ya fara ma daga irin 35,000 ne har zuwa wannan limit ɗin da muke magana.
So su waɗannan raguna akwai bambanci da sauran ragunan ne?
Kai ba ka gani ba? Ai ka gani.
Bambancin su girma ne ko ko da akwai wani daraja da
Akwai girma, akwai lafiya. Dama kuma an ce a yi layya da lafiyayyen rago. To akwai lafiya. Saboda kamar yadda na gaya maka, yanzu in ba da aka kawo su kasuwa ba, sama da shekara 2 waɗannan ragunan ruwa bai doke su ba. Kuma share musu wuri muke yi kullum wurin da suke kwana. Kuma ɗakin da suke kwana akwai fanka. Har maganin sauro muke sa musu don kada sauro ya cije su.
To ana ba su kulawa ne domin su samu wannan girman kenan?
Yawwa, haka ne.
Na'am. To idan muka duba cewa ga sauran ragunguna a kan wannan, kuma ga shi bana ba a yi aikin hajji ba. Shin ya yanayin kasuwancin bana yake da sauran shekaru?
To ka san kowa mutumin da ke ƙasar nan ya san yanayin yadda aka jefa ƙasar cikin wani hali. Mutane da yawa sun rasa abin yi saboda fitintunu da ake samu. Ba kuɗi sosai a hannun mutane kamar da.
Ya yanayin cinikin ku kenan da sauran shekaru da ya wuce? A wannan kun samu ƙarin ciniki ko kuwa ya yi ƙasa?
Ya yi ƙasa saboda yanayin fitintunu. Wasu suna miƙa abin a gwamnati, amma ai kaga gwamnati ba ta son fitina. Gwamnati ba ta da buƙatar fitina.
To gashi a shekarun baya ba a samun ragunan 200,000, 500,000 har miliyan 1 misali. To gashi a wannan kuma shekaran an same ta kuma da babu kuɗin, ya kuke gani a kai?
Wato in ka lura da abun ba a kan rago ba ne kawai wannan hauhawan farashi. Kaga da buhun masara bai wuce 5,500, amma yanzu ana siyan shi 28,000. To dusar da muke ba su ta masara ɗin yanzu ta kai 8,000 da wani abu. Kaga kuɗin buhun masara biyu kenan na da.
Hauhawan kayan masarufi shi kawo wannan abin kenan?
Yawwa, kaga yanzu kamar akwai dusar alkama da muke ba su danin ka, kamar kowa wake ɗin nan da zubarwa ake, mu je mu ɗiba mu ba dabbobi. Yanzu buhu ɗaya sai ka siya wajen kusan 6,000 da wani abu.
Da fatan kun ji yanda rago ɗaya ake sai da shi 400,000, 500,000, yanda suka mana bayanin cewa har guda uku ma an sai da su kusan kimanin naira miliyan 2,400,000. Addu'ar da za mu yi a ƙasarmu shine Ubangiji Allah ka hore muna abin saya, Allah ka maimaita muna wannan sallah na baɗin baɗin baɗaɗa. Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yunusa Darantuwo, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
To na ga jama'a dai na gida da na zauren nan kowa ya yi tagumi.
Irin wannan rago ya kamata a ce ka yanka mana.
Na'am.
A ce ka yanka mana wannan ko da
wanda aka baka ka sa a leda.
Aka baka ka sa a
leda. Ita kuma zabiyar fa, wanne ya kamata ya yanka?
Ai an ce daidai ruwa daidai kurji, daidai kurji daidai ruwan ko? Yawwa.
Ko da irin na
10,000 ne. Amma kuma ka sani da sandan da ke hannu ake duka.
Bahaushe ne.
Yawwa, Umar, me ya ce ne?
Hausan ma baka iya.
To kar ka mun
Sai ai magana kai ka ce Bahaushe.
Ka mun yi Nufanci guda yi gane cewa yarenka ne.
Ka san wani ya kira waya ya ce a gaida Umar.
Abubakar Ladan, a gurguje, misali, Akwai rahoton da muka sa.
Yunusa. Na so dama ka ɗan yi magana
na Kajuru ɗin nan. Wato maganar mutanen Kajuru, duk da dai ana sallah sun nuna suna cikin farin ciki, amma cikin damuwa. Maganarsa ɗaya ce, ita ce shine Allah ya ba su yanayi mai kyau da iyalan mai martaba sarki za su fito.
Shine kawai babban addu'ar su.
Kusan duk maganar su kenan. Sannan zaka ga cewa mutanen gaskiya walwala, ba su da walwala a Kajurin nan gaba ɗaya. Sannan a jiya ana gobe sallah, an je shekaran jiya an tattare kuma shanun sarki Gaba ɗaya.
gaba ɗaya. To shi dai ai ya fito.
Shi ya fito, amma me, ba lafiya, fargaba da bugun zuciya, yana kwance a asibiti.
A yanzu
haka. Don haka sallan ma ai a hoton za ga ba sarki, sai wazirin shi da ya kasance bai da lafiya. Wato wani abu da ya burge ni shine akwai kirista da ya nuna a taimaki mutane, hakimi ne na Kufana.
Hakimi.
Sannan shugaban riko na karamar hukumar Kajuru ya nuna damuwa a game da halin da al'umma ke ciki, musamman gurin taimako. Abu na ƙarshe shine yadda shi shugaban ƙaramar hukumar ya nuna damuwan shi Jama'ansa, ka gane, kuma ya nuna cewa shi ya ma so ya yi sallah, dan shi ma'aikaci ne.
akan jama'ansa.
Ka san an soke shugabannin ƙananan hukumomi, shi ma'aikaci ne, amma soke shugabannin ƙananan hukumomin sai aka ba shi riko. To wallahi ya nuna damuwarsa. Nan cikin garin Kaduna muka zo muka nemo shi. Sannan ka gane, kar ka manta mun sha kawo rahotanni, an yi garkuwa da mutane, amma shugabannin ƙananan hukumomi ma in ka neme su ba sa jajanta mutanen nan. Akwai wasu yanzu haka wanda ni na yi hira da shi, Ladan, mutumin, saboda an yi garkuwa da maƙotan shi, amma da ya zo ya yi magana a kafan yaɗa labarai, ya nuna damuwa kan shugaban ƙaramar hukuma bai zo ba, wallahi ya kai wata 6 a tsare.
An tsare shi.
An kama shi, an mai sharri, an ce ɗan kidnapping ne. A cikin shugabannin ƙananan hukumomin da muke da su a nan cikin garin Kaduna, ba zan faɗi ko wane ne ba, amma ana nan ana bin abun, nan gaba za a ji ko menene, domin za mu je yi mana cikakken bayani.
za a ji ko
Ladan, na
so. To ai ina zuwa Yunusa, saboda yanayin lokaci. Kaga kaman kiran da muka yi a farkon shirin, har muka ce inda malami ya garzayo ya shigo cikin shirin kuma ya yi mana bayani domin ya warware mana zare da abawa akwai maganganun da kuka yi har muka yi tambaya. To a yanzu ma inda shugabannin ƙananan hukumomin, zan iya cewa cikin shirin Gari Ya Waye ƙofa a buɗe take.
Ƙwarai kuwa.
Dangane da musamman al'umman da suke yankinsu, suke shugabantansu, inda wani abu da za su iya yi ma al'umman nan bayani su fahimci ga inda shugabannin suka sa gaba na ƙaramar hukuma, ko jajanta musu kamar yadda ƙananan hukumomi daban-daban suka daɗe suna kokawa irin wannan bayanin.
Kuma kaga ɗan siyasa ne ya kamata a ce ya yi ƙoƙarin shiga jama'a yana jajanta.
To ai yanzu ƙofa a buɗe take. Yanzu za mu buɗe layukanmu domin masu kallo da sauraro, in ma da shugaban ƙaramar hukuma yana iya bayyana ya jajanta ma masu kallo da sauraro. Tambayan ka ɗan ajiye ta amala kafin mu je ga masu kallo da sauraro. Za a iya lalubar mu 08145687335 da kuma 09065143699.
Tambayar da na so na yi, ko kuwa a bari sai an fara ɗauka?
Faɗa a gurguje.
Menene tambayan ka?
Saboda malamai su kira. Yanzu misali tambayar da na so na yi, kamar yadda aka ce rago ɗaya 500,000, 700, 800, shin sai aka ce mutum na da kuɗin wannan ragon, sai ya saya, sai ya layya da shi, kuma maƙotansa sun kwana ba su ci ba, ya yanayin ladansa kenan na wannan ragon nashi? Inda malamai suka
Yanzu wannan maudu'i da kai da malamai za ka je sai ku tattauna, sai mu gani a cikin shirin namu.
To, alhamdulillah.
Hello. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mu je kai tsaye, wa ke bisa layi?
To, barkanku da warhaka a gurguje, da fatan an tashi lafiya.
Na'am.
To, kuna magana da masoyin gidan rediyon ku mai albarka, Alhassan Tato da ke garin Kukuman Kazaure.
To, mun gode Malam Alhassan.
To, wannan al'amari dai kamar yadda maganar nan naku na ƙarshe, gaskiya sai dai mu ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, irin wannan saboda Allah ina adalci a cikin rayuwa?
Na'am.
An Ma mutum abu saboda Allah, a ce kuma dan ya fito ya magana a ce an kama shi an tsare shi. Ina adalci a cikin rayuwa? To muna dai kira ga shugabanni, a ji tsoron Allah, a sa adalci. Duk kasan da kaga ta ci gaba ta zauna lafiya, ba wani abu, adalci ya kawo wannan abu. Don haka muna kira da shugabanni, da fatan za ku tashi lafiya daga.
To muna godiya Alasan Tata, ana bin ka bashi rahoto. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ai muna bibiya.
Da abokan aiki, barkanmu da wannan lokaci.
Za mu je.
Da alhamdulillah, da ni kuma suna na Rabi Idris Baban Nana saisaita kalamai.
To sai
Kuma ayin dan mani.
Sai ka saisaita mana.
Za mu je.
Na ji da farkon fari a umma fa yana wata bayani cewar an samu sauƙi a wannan karan, mata sun dan yi ladabi, ba su yi dan da jiwa ba. Ga wani karatu ne da aka shiga wanda ko kurma yana jin wannan karatun.
Kai, akwai karatun da kurma ke ji da
Saboda mijinki sai ki je gidan nan kuma ki ta bar ma gidan mijin ne.
Gaskiya ne.
Karatu ne wanda ba wai sai an gaya maka yadda karatun yake ba, ka yi karatun ka haddace. To kaga ba wani amfanin akwai za ka muna kira ga al'umma shi ne haƙuri kawai shi ke san rai. Da kuma su masu shi Allah su taimaki marasa shi. Musamman ka gani wani lokaci ka ji da cewa ka nuna maka amfanin irin waɗannan ga kana gwamnati da sauran majalisar jihohi ba, saboda mafi akasari ba su da wani amfani. Kawai suna amfana kansu da kansu da tsakani ga Allah, ba su amfana al'umma. Daidai da bola wannan da take dama al'umma ake samun cutar kwalara. Za ga wayannan ƙananan hukumomin ba sa ba ni ban san aikin ƙananan hukumomin tsakani ga Allah.
To mun gode ƙwarai Rabi Idris.
A saisaita kala.
To godiya muke.
Eh, okay, abokin ya wuri.
Ni ka sani ma ina saisaita kalamai.
A ina?
A ina ke shi sai.
Hello.
Bai ɗauka ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malamai dukkan ku ina muku fatan alkhairi.
Malam Musa, barka da shigowa.
Barka da shigowa.
Malam Musa mai kemis unguwan Dosa, abin ne da yawa.
To Malam Musa, ja mu je.
To gaskiyar lamari an taɓo abubuwa, kuma kamar yadda kuka nemi bawan Allah Malam Murtala Almisiri ya yi mana ɗan tsokaci. To Malam Abubakar Ladan, gaskiyar lamari taimakekeniya, tausayin juna ya wuce a wurin al'umma.
Na'am. To.
Domin me da akwai shi, duk wannan halin da ake ciki fa da ba shi, Malam Abubakar Ladan.
Kuma haka ne.
Gaskiya ne.
Domin inda a ce kawai zakka, a fitar da zakka kaɗai a ƙasar nan, masu hali su dinga fitar da zakka kawai, to ya isi al'umma su samu walwala. Balle ga menene taimako, ihsani da waye da waye da Allah ya ambata ta ko ina da manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
To duka babu. Masu kuɗi ba su yi ba, shugabanni ba su yi ba, to ya za a yi a zauna lafiya?
Babu.
Tsakani da Allah ba.
To a takaita Malam Musa.
Ya lamari ya kamata kowa ya dawo taitayin shi, ya koma ga Allah, ya san cewa Allah da ya yi mu ya tsara mana hanyoyin da za mu bi mu zauna lafiya. In ba mu dawo muka bi wa'annan hanyoyin ba na tausayin juna da taimakon juna, in shugaba ne akwai hakkin da Allah ya ɗora maka. In kai mai kuɗi ne akwai abin da Allah ya azama. In kai talaka ne akwai yadda Allah ya ce ka yi rayuwanka. Sai ka ga duk an taru an yi ci gaba, an yi zauna lafiya, an ci gaba.
To Malam Musa.
Lafiya saboda lokaci, na gode.
To muna godiya
Dama malami ne Malam Musa ne.
Ai shi sa ga mun bari ya ta bayanin da al'umma za su fahimta. Hello. Hello? Kai?
Wancan na yana hira.
Hello?
Hello, salamu alaikum.
To mun ji mun ɗauke ka ne ana ta fira kuma.
A'a, ni ina ji wallahi tallahi Malam Abubakar.
A to mu mun ji firan da ake yi.
Mu hijabi muka ji.
To wa ke magana saboda lokaci?
Sunana Abubakar Baban Kamalu ne daga unguwar
A kuma ba bakon waya ba ne ashe. Mu je.
Wannan tsohon hannu ne.
Yau, Malam Salisu, barkan ku da aiki, barkan ku da sallah, barkan mu da sallah dukkaninmu.
To ai ba sunan mutum ɗaya da ka kira Baban Kamalu.
Shi ne. Za mu je.
Duka na ai jam'i ne, to dukkaninmu barkan mu da sallah.
To, muna godiya Baban Kamalu.
Yawwa, to sallah dai ka an yi ta lafiya.
Na'am.
Kuma Allah maimaita mana, Allah ya sa mu ga ta baɗin baɗaɗa.
Saboda mu je kenan.
Amin summa amin. Allah nuna mana.
Kuma su masu kawo raguna dai daga wannan shekara ya kamata abubuwan dai da sun kai ya kamata ya zama izina, ya kamata shekara mai zuwa sassauta.
Na'am.
Domin Najeriya dai abun kunya ne a ce an sai da rago na 550,000.
Sama da haka ma.
Wanda ina ganin ina bin kafafen yaɗa labarai duk ƙasashenmu na duniya da muke da su na musulunci, ban ji inda an ka sai da rago naira 550,000 ba sai ƙasarmu Najeriya.
Har wuce haka ma.
Har miliyan 1 an sissiyar.
To kaga wannan abun dai abun kunya ne. Wallahi in dai har masu kiwo mu musulmi, tunda mafi yawanci kiwon nan dai mu musulmi muke yin kiwon shi, idan ka ga rago ko ka ga raƙumi ko ka ga saniya, mafi yawanci dai mu musulmi mu ne muke kiwon.
To kai Baban Kamalu, ba ka ganin wadata ne yake kawo haka?
Muke ma ƴan uwanmu musulmi mugunta.
Baban Kamalu.
Malam Abubakar.
Rago da yake cikin AC, maganin sauro, ruwa bai dukan shi har tsawon shekaru 2 da sauransu. Baka ga an mai hidima ba?
An yi mai hidima, an yi hidima sosai, amma dai ya kamata abun a sassauta. Ai duk ƙasashen duniya ne da suke yin kiwon, idan ka ga inda ragon wani yake zama, wallahi za ka ce wani gwamna ne ke kwana a wajen.
Lallai kam Baban Kamalu, wannan kuma haka ne. To mun gode ƙwarai da gaske. Duba da yanayin lokaci da ya tinkaro mu a daidai wannan lokaci, Umma fa, cikin saƙon kaɗan, me zaka ce masu kallo da sauraro, sun dai ganka a yau?
Eh, abin da za mu ce masu kallo da sauraro shine a yi haƙuri a halin da ake ciki na rashin babu. Sannan kuma shugabanni da kuma gwamnati, muna jan hankalinsu da su duba al'umma. Don wallahi wallahi ana cikin talauci, ana cikin yunwa.
To Allah ya kawo mana
sauƙi. Akwai mutanen da suke kwana da yunwa. Ya kamata gwamnati ta duba wannan lamari, ta samo ma al'umma sauƙi, kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nuna muna sallah na baɗi da yawa.
Na
Magana ce ta Hausawa.
To, a gurguje abin da zan ƙara ɗorawa shine ya kamata shugabanninmu da masu kuɗinmu da masu zuciya su ji tsoron Allah. Ka sani cewa duk wanda ka taimaka, in Allah ya baka aron dukiya, to ya baka makulli ne na gidan aljanna ko na gidan wuta, wanda ka so zaka iya buɗewa, amma a taimaka ma al'umma, domin mutane suna da buƙatar taimako a ƙasar nan. Allah kaɗai ya san adadin mutanen da suke kwana da yunwa. In kuma ku taimake su ba, to ku sani komai na ranar da za a mutu, za a tafi wajen Allah gaba ɗaya.
To,
alkhairin da kai shine zai bi ka.
To, masu kallo da saurare, ni dai abin da zan ce a nan, ku ci gaba da wato kiran mu a duk lokacin da aka ce abu ya faru. Kofar mu a buɗe ne. Lambobin wayan mu kun san su, wanda insha Allah shirin Gari Ya Waye ba zai yi ƙasa a gwiwa ba. A kowane lokaci za mu halarci wato inda kuke, mu kuma ɗauko abin da kuke so.
To, a sha shayi lafiya. Dattijo.
To, ni abin da zan ce, kamar yadda ka ce ana bi na bashi, wancan labarin muna nan muna bin shi, muna bin a hankali. Ka san idan Idan mutum na gwamnati, to in aka ta zo da wuta yana samun kariya saboda za a kawo mai ɗauki.
Har zuwa ƙarshe.
Amma lokacin da shi wannan shugaban ƙaramar hukumar ya gama, to lokacin kuma mu kuma za mu je mu nemo shi, mu tabbatar da cewa ya wancan lamari ya faru.
Bayanin da aka yi a kan shi haka ne ko ba haka ba ne?
Ko ba haka ba ne. Kuma nan da ƙarshe, da Allah ya haƙuri minti 1, masu aikin sa kai ka su daina yadda ana amfani da su
wajen yi ma al'umma abin da bai kamata ba. To lallai kan wannan ba ma masu aikin sa kai ba, duk wani jami'in tsaro, kai har ma da mu ma jami'an aiki.
Wannan gaskiya ne.
Kada a yi amfani da kai wajen musguna ma wani ko kuma ɗauko rahoton da bai kamata ba. Mu dai a nan za mu iya cewa shaida ne kuma za mu kiyaye. A gurguje, me za ka ce masu kallo?
Ni dai abin da zan ce shine ogana.
Ka matsa ma Umma To Ibrahim.
Mai gidana. Umma fa.
Eh to, ni dai abin da zan ce, masu kallo da saurare, duk wani abin da muke yi da kuma duk abin da muke tattaunawa muna yi ne domin su, domin taken shirin shine faɗakarwa, ilmantarwa tare da nishaɗantarwa. Da fatan masu kallo da saurare a duk lokacin da muka zo ɗaukar labari za su ba mu haɗin kai.
A daina dukan ku ko?
Da zage-zage.
Da zage-zage.
Abubuwa da dai makamantan
To haka masu kallo da saurare.
Umma fa yadda gwangwanin mashin shi ya tsallaka
Ya tsallaka. To haka masu kallo da sauraro, a daidai wannan lokaci wannan shiri na musamman na sallah na shirin Gari Ya Waye da kuma wakilan shirin Gari Ya Waye da kuka gani gabaki ɗayan, sai mu ce godiya ta musamman da jinjina da jimurin kasancewa tare da mu da kuka yi. A madadin wakilan shirin Gari Ya Waye gabaki ɗayan su, a madadin abokanan aikinmu da suka tallafa ɓangaren rediyo, muna da Abubakar Bukar MC Arewa, Shaibu na Juwa, Muhammad Dan Hajiya, Injiniya Anas, a madadin su duka, a madadin wakilan Gari Ya Waye da kuma ni da na jagoranci shirin, Abubakar Ela, da muke cewa mu ne lafiya, Allah ya ba mu alkhairinsa.